عليه.
Na'am.
تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Innama sabilu.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء.
Na'am.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يسمعون.
La ya'lamu.
وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Wa'innan ayoyi a jere a cikin Suratu Tauba, Allah ya kawo su ne don magana game da waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. Allah ta'ala ya ce waja al-mu'azziruna min al-a'rab, masu ba da uzuri daga cikin ƙauyawa suka zo maka, liyu'zana lahum, wai dan a yi masu izinin kar su je yaƙi saboda tsoron zuwa yaƙin, wasu kuma saboda lalura ta gaskiya. Wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasula, a ƙarshe waɗanda suka ƙaryata Allah suka ƙaryata manzo Allah sai suka yi zaman su gida ba su tafi yaƙin ba. Sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim, waɗanda suka kafirce daga cikin wanda suka ƙi ansa kiran manzo Allah, azaba mai raɗaɗi za ta same su. To sai Allah ce laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Mutane masu rauni da kuma marasa lafiya. In an ce rauni, makaho ya shiga, gurgu ya shiga da sauransu, da masu marasa lafiya suna kwance. To waɗannan da su da kuma waɗanda ba su da abin da za su ɗauki nauyin kansu wajen zuwa jihadin, shi yasa ba su je ba. To duk waɗannan ba su da harajun, ba su da damuwa, ba su da matsala. Amma sharaɗin idza nasahu lillahi wa rasuli, in sun zama mutanen kirki ne su tsakaninsu da Allah da manza Allah, tsakaninsu da Allah da manza Allah, ‘yan kirki ne, ‘yan nasiha ga Allah da manza Allah. Ma alal muhsinina min sabil, irin su waɗannan ‘yan kirki ne. To su ‘yan kirki ba a da wata dama da za a yi masu tsauran hukunci, ba a da wannan, tunda ‘yan kirki ne. Wallahu ghafurur rahim, inda ma suka yi kuskure Allah mai gafartawa ne mai jin ƙai ne. Wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alai. Haka waɗanda in suka zo ba su da abin da za su yi guzuri na zuwa yaƙi, sai suka zo wajen manzo Allah suka ce manzo Allah, mu a ɗauke mu a tafi da mu, amma ba mu da komai, ba mu da dabba hawa. Manzo Allah sai ya ce masu ba ni da abin da zan ɗauke ku. Tawallau, sai suka juya baya suka koma gida, wa yunuhum tafidu min ad-dam'i, suna ta kuka saboda ba samu fita tare da manzo Allah yaƙi ba. Hazanan Allah ya jidu ma yunfiqun, suna takaicin su ba su da abin da za su cirar su je yaƙi, to su ma ba su da laifi, su ma ba su da matsala, tunda ba su da yadda za su yi su tafi, sun kasa fita ne. Innama sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya. Inda ake da dama ta ayi hukunci mai tsauri shine akan waɗanda suna da wadata, suna da kuɗin da za su sayi bukatun da za a fita yaƙin su je, suna da wadata, amma sai suka zo suna neman manzan Allah ya masu izini kar su tafi yaƙi. To waɗannan akwai dama ta hukunta su. Radu bi an yakunu ma al khawalif, irin waɗannan sun yadda su zama 'yan baya, 'yan baya tare da mata a basa a gida. Wa taba Allahu ala qulubihim, gaba ɗaya Allah waɗannan ya kulla zuciyoyinsu, zuciyoyinsu ba su jin alkhairi. Fahum la ya'lamun, su ba su ma san abin da yake alkhairi a gare su ba, kullun tsiya suke ƙara jefa kansa a ciki. Suratu Tauba aya ta 90 zuwa ta 93. To kun ga wannan ka'ida tana tabbatar mana in dai mutane suna da uzuri, akwai lalura, lalura wadda ta shafi ko rauni na jiki ko wani rashin lafiya ko kumama. In an ce kumama, Wata lalura wadda ba ta gushewa, shi sarkin rashin lafiya ne, da ya sha rana to zai kama rashin lafiya, da ya yi tafiya mai wahala to zai kama rashin lafiya. Yanzu gashi kamar lafiya, amma an ce za a tafi, da ya tafi to gobe bai da lafiya, shi haka yake. To shi ma irin wannan yana da uzuri, Allah ta'ala ya bayyana haka a waɗannan ayoyin. Ko kuma bai da abin da zai ɗauki ɗawainiyar kansa, to duk bai da laifi irin wannan, amma da wani sharaɗi, duka waɗannan su zama nasahu lillahi wa rasuli, ya zama da niyyarsu da maganarsu da aikinsu a bayyane da ɓoye gaba ɗaya su mutanen kirki ne, ba wai asali 'yan banza ba ne. Ana nufin shi ɗan banza ko ya yi laifin da yana da uzuri, to ba a cika karɓar uzurin ba, saboda wa ma ya san uzurin ko na gaskiya ne, tun da dama 'yan banza ce, dama ya ta saba. Saboda haka sai ya zama ko ta yi abu na laifi ba za a kalli uzurin ba, don ta saba ta yi babu ma uzurin. An gane? Allah ya samu dace. Allah ya ƙarfafa tabbatar da rashin laifi ga mutanen kirki dan sun yi kuskure, ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. Kuma kasancewar wannan ayar ta zo a cikin maganar yaƙi, ba yana nufin maganar yaƙi kaɗai ake buƙata ba, a'a, ƙa'ida shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ana kula da gamamman magana in ta zo lafazin nata ina zai iya shiga, ina ne ba zai shiga ba. Ba wai ana cewa tun da ta dalilin yaƙi ta sauka shikenan sai maganar yaƙi ba, ba haka ake cewa ba. Da haka a ko'ina idan mutumin kirki ya yi laifi to a ɗaga masa ƙafa, domin dama mutum tara yake bai cika goma ba. In dai mutum mutumin kirki ne to sai a kula mutumin kirki ne. Shi yasa wannan ka'idar idan kun tuna ta yi kama da wata ka'ida. Wace ce ta yi kama da ita? Na'am. Wannan ka'idar ta cewa mutumin kirki ko ya yi wani ƙaramin laifi ba a da dama ta a yi masa hukunci mai tsanani. Wace ka'idar da muka gabatar ta yi kama da ita? Dama da haddar da kuka yi ta cuwa-cuwa ce rana ɗaya da kun ban hadda shi kenan? Akwai aiki gaskiya. Na'am? Ban ji ba. Yawwa, wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta alkhairin da ke tsakaninku. An gane? Ai ta yi kama da wannan ko? An ce kar ku manta alkhairin da ke tsakaninku ko da rigima ta zo ko rikici. Nan kuma an ce ai mutumin da ɗan kirki ne ba ku da damar ku ce za ku yi masa hukunci mai tsanani, ai ɗan kirki ne dama. To ina bambancin su tsakani? Ai suna da bambanci duk da sun yi kama. Me bambancin? Wala tansawul fadla bainakum tana magana a zamantakewa tsakaninku, ke da mijinki, ku yan uwa ke da yan uwanki, kai uba kai da sauransu. A zauna a riƙa tunawa kullum, ko da ba a yi laifi ba ma, ko bai maki laifi ba, ki riƙa tuna ayyukan kirkinsa. In ma laifin ta kama ke da shi, ku zauna ku daka, an gane, ku tankaɗe a cikin ɗaki. To ai ke ƴar kirki, ai kai ɗan kirki, ai kaza. Shi kuma wannan ana maganar shugaba, shugaba jagora, ko da wani ya zo masa an ce ya yi kaza, to sai ya dubi tarihi, ko da bai san shi ba, sai ya sa abinci ko mutumin kirki ne ko ɗan banza, mutum ya kirki ce ko ‘yan banza. An gane bambancin ƙa'idar biyu? Na wannan shi ne bambanci. Wanda ke hukunci to ya duba. Shi yasa za ku ji a kotu an yi hukunci sai a ce ai wannan mai laifin bai wahal da shari'a ba, kuma kaza kaza kaza, sai a yi wasu bayanai sai a ce saboda haka an sauƙaƙa masa hukuncin. Maimakon kurkukun shekara ɗaya yanzu zai yi wata 3. Saboda me? Saboda an bincika an ga ai bai taɓa laifi ba, ai kaza ai kaza. To wannan yana cikin amfanin irin wannan ƙa'ida ɗin. Sannan yana nuna cewa asalin mutum idan ka gan shi to ka girmama shi, ka karama shi. Idan baka san aikin kirkinsa ba, Ka bincika aikin kirkinsa ka gano, kada ya zama kana neman aikin banzan ne. In dai kirkin ya bayyana, to shikenan ka tsaya a nan. In uzurin ya bayyana, to ka tsaya a nan. Wannan ayar ta zama wani dalili da malamai da dama suke yawan kafawa a cikin babi da yawa na fiƙihu, har suke fitar da bayanai masu amfani ƙwarai da gaske, wanda bayanansa a dunkulensa yana nufin duk mutumin da ya zama ya kyautata ma wani, ko ya kyautata wa kansa, ko ya kyautata wa dukiyar wani, ko makamancin haka, a wajen kyautata wannan da yake yi ko take yi, sai aka samu wata 'yar tawaya ko aka samu wata 'yar asara, to ba zai biya ba. An gane? Ba da gangan ba, ba da ganganci ba, tunda kyautatawa yake nufi, to mutum ba zai biya ba. Mace ce tana kula da kayan mijinta, tana kiyayewa, tana tsarewa, ya sani ba ta masa wasa da kaya, amma ran nan aka zo aka yi amfani da sunan shi, aka zo aka faɗa a cikin gida, aka ce a ba da kaza, kuma ƙila ma amfani aka yi da wani abu na shubuha a ciki. Yana fita ya faɗi mata inda zai je, sai wani ya zo daga inda ya je ya ce mai gida yana wuri kaza, ya ce a ba da kaza a kai masa. Ita bata san gaibu ba, sai ta je ta ɗauki waya, ta ta kira, ta ta kira, waya bata shiga ba ta mai gida. Ta rasa yadda za ta yi, ta zo ta ɗauki abin nan ta bayar. Ashe ɗan 419 ne. Miji ya dawo ya ta bala'i. Ta ce mai gida ka yi haƙuri, ka san ban maka wasa da dukiya, ka ga lokacin da na kira ka, da aka zo aka ce kai ne ka ce a bayar, kuma an ce daga kasuwa ake kai, kuma dama ka ce kasuwa ka tafi, ka ga ƙarfe kaza da kaza na kira ka a waya, wayar ta ki shiga. Ce eh, aikin san na fita ba caji, gidan ba a ba wuta ba, sai na je shago zan sa. Ce to ka ji dalili. To a ka'ida ta shari'a shikenan sai dai ya yi haƙuri, ita ma kuma ta ba shi haƙuri a zauna lafiya. Babu magana da ce wallahi sai kin biya ni, babu wannan zancen. Saboda me? Gyara ta yi nufi, ba maɓannaciya ba ce, ba ɓanna take ba. Ina fata an fahimta, duk yana cikin me? Yana cikin irin wannan ka'idar. To amma mutumin da ya zama dama ɗan banza ne, to ai sai ya biya. Dama ba mutumin kirki ba ne, yayi yayi ta ƙi bari. Kullum dama abu idan buhu ya aje na hatsi, to da tiya 20 ko 30 ta ƙare, to buhun ya ƙare. Ya aka yi ta rabas, kuma ba da izininsa ba, kuma ba da kula da yadda al'amuran suke zuwa su dawo ba. Duk abin da aka zo aka yi ƙarya da sunan shi, ita ta yadda. To yau ma da ba ƙarya aka yi ba sai ta biya. Ƙila an yi rashin sa'a, daga ranar da ya fusata ya ce kin ga kin min asara kenan, ta kai wajen sautara, wallahi duk da kika yi ta da 10 wallahi sai kin biya ni. To yau ya fita kawai sai aka yi ƙarya da shi, aka zo aka ce shi ya aiko. Duk abin da ta yi, duk kewaye kewayen da ta yi, ya rantse sai ta biya, sai ta biya. Ai na da bai ce sai ta biya ba, to yanzu ya yi fushi ya ce sai ta biya, don haka sai ta biya, tun da dama ya banza ce. Ai mata hukunci don hakan ya zama cewa ya zama dalilin gyaruwarta. Wannan bayanin da kuka gani malaman tafsiri suka yi shi, za ku ga irin wannan bayanin a cikin tafsiru as-Sa'idi shafi na 347. Banda ma ɓangaren da ya shafi fiƙihu kamar irin wannan, idan muka dawo wajen wasu fagen ma za mu ga irin yadda ya zama cewa wannan ƙa'idar tana amfani, tana aiki. Kuma ƙa'idar tana so ne ta buɗa maki hanya ki zama 'yar kirki gaba ɗaya, ya zama duk abin da zaki ke kin zama 'yar kirki. Haka shi ma duk abin da zai zama ɗan kirki. Haka matsayinki na 'ya ki zama 'yar kirki. Idan mutum ya riga ya zama ɗan kirki, to Allah ma yana masa sauƙi. Ko Da ya rasa samun sauƙin wani mutumin da bai karanci shari'a ba. Mu duba mu gani, idan muka kalli wannan ka'idar, za mu ga wasu da dama suna ƙoƙari, suna ƙoƙari a wajen ayyuka da dama, ko aikin da'awa, ko aikin taimakon al'umma, ko aikin family ɗinsu ta ƙware. Duk wata wadda take da wani abu da ya zo mata na family, haihuwa ta yi, aurarwa ne, ko ita za ta yi aure, ita za ta yi ta faɗakar da family cewa a taimaka ma wance. Tana ba da ƙoƙari, ƙila ma hada kuɗi take bayarwa, amma kuma a haka ita nata ya zo ta nemi a taimaka mata, kowa ya watse. Ana samun haka ko ba a samu? To wannan ba daidai ba ne. Wanda ke yi ya kamata a yi masa, wanda ke yi ya kamata a yi masa. Ba an ce aikin kirki sai biki ba, ma'ana sai in an maka karama ba. Amma duk wanda ya zama cewa, shi yasa Bahaushe ke cewa wai ko baka iya kyauta ba ka ba mai baka, ko ba haka ba? Ko ma baki iya kyauta ba, to wanda ke baki ki bashi. Domin in baki bashi ba, yanzu kin yi zunubin kala kala, ga rashin kyautar, ga rashin mutunci. Allah ya raba mu da rashin mutunci. Don haka mutumin kirki a riƙa masa kirki, mutumin banza kuma babu laifi a masa abin da zai gane cewa ba daidai yake ba. Mutumin kirki ko da wani abu ya bayyana nasa na ba daidai ba, a yi ƙoƙari a ɗaga masa ƙafa, a faɗakar da shi, tun da ɗan kirki ne, tun da ‘yar kirki ce, za ta gyara, ba za ta yi ta zama a kan wannan abubuwan na rashin kirki ba, tun da dama ba ta saba da su ba, dama ba ta saba da ayyuka na rashin kirki ba. Duk wannan yana ƙarƙashin ƙa'idar ma alal muhsinina min sabil. Irin mutanen da suke na kirki, masu daraja, manya, masu mutunci, kiyaye masu mutuncinsu kiyaye mutuncin kowa ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadithi ya inganta, aqilu zawil hay'at atharatahum. Mutanen da suke masu mutunci, ku riƙa kau da kai daga tuɓa-tuɓansu. Tunda suna da mutunci, to tuɓa-tuɓansu a riƙa kau da kai. Kun ga in manzon Allah ya waɗi wannan maganar, babu ko shakka yana nuna akwai gyara a cikin al'amuranmu. Mu yanzu wata za ka samu namijin da matar shi, saboda Allah ya sa ya kirki ce, ya albarka, in yana bata faɗa ma shiru take yi. To shi ko a duniya ba inda yake zuba balbalin bala'in shi kamar a kanta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta zama ita ce mai sauƙin wai ƙaramar bishiya mai sauƙin hawa. Amma ita ɗaya tsigarar lahu ɗin,